يجبه غيرها. نعم يا رسول الله. لا يدري الحسن من هي. قال: وتصدقنا. وبسط بلال ثوبه فجعلنا يلقينا الفتخ والخواتيم في ثوب بلال. Wannan hadisin Muhammad ibn Abdurrahim Sa'iqa kenan, malamin Imam al-Bukhari ne, daga Harun ibn Ma'ruf, mutumin Baghdad ne, al-Marwazi ad-Darir, shi wannan makaho ne kuma malami. Yace daga Abdullahi ibn Wahab. Abdullahi ibn Wahab malamin fiqh ne babba, a Misra yake. Qala wa akhbarani ibn Jurayj, shine Abdul Malik ibn Abdul Aziz. Ibn Jurayj shine Abdul Malik ibn Abdul Aziz. Anna al-Hasan ibn Muslim, sunan kakansa Yunaq ko Yunaq bi tashdidin nun, mutumin Makka ne wannan. Akhbarahu an Tawus, Tawus mutumin Yaman ne shi kuma, daga Ibn Abbas yace: shahidtu salata yawma al-fitr. Abdullahi dan Abbas yace na halarci sallar Idi ranar karamar sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da Abubakar, tare da Umar, tare da Usman, dukansu gaba ɗaya. Ma'ana yana nufin ya yi sallah tare da Annabi a lokacin Annabi, ya yi sallah tare da Abubakar lokacin halifancin Abubakar, ya yi sallah tare da Umar lokacin Umar, ya yi sallah da Usman ma. Duka wannan Allah ya masa wannan baiwa da nisan kwana. Fa kulluhum, dukkansu gaba ɗaya suna yin sallar Idi ne kafin su yi huɗuba. Ma'ana nan yana so yi mana bayani, idan an je sallar Idi akwai huɗuba, akwai kuma sallar Idi. A ka'ida a shari'a, kamar yadda aka saba, sai an yi sallar Idi sai kuma a zo a yi huɗuba. Sai an yi sallar Idi sai a zo a yi huɗuba. Haka Annabi ya yi, haka Abubakar ya yi, haka Umar ya yi, haka Usman ma ya yi. Dukkan su yusalliha qabla al-khutbati. Sannan daga summa yakhutubu ba'd, sannan daga bayan manzon Allah sai ya yi huɗuba in yayi sallar Idi. Yace sai annabin Allah ya sauka yayin da ya gama huɗuba, fa ka'anni anzuru ilaihi hina yujallisu rijal bi yadihi, kamar gani nan ina kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ta nuna wa mutane yujallis, yana cewa su zauna, maza ku zazzauna, ku zazzauna haka. Ma'ana idan da sallah ne sun ɗauka tun da idar sallah za a tafi, sai ya ce a ku zauna akwai saura, a zauna akwai saura. Kaga wannan yana nuna sai da yayi sallar idin sannan zai yi huɗuba, kuma yayi ta tsaye da su ya ce kada su tashi. Summa aqbala yashuquhum, bayan ya musu bayan da zai musu kuma sai ta tsaga cikinsu har sai da ya je wajen mata. Lokacin ba kayan sauti, idan ya yi wa maza wa'azi, Annabi kenan sallallahu alaihi wasallama, to sai kuma ya wuce wajen mata ma'a Bilalin, tare da ladaninsa Bilal. To wannan yana nuna cewa ashe dai yi wa mutane wa'azi da faɗakar da su abu ne da yake da tushe, kuma ɗan adam baya iya rayuwa, dole sai an masa wa'azi. Yanzu kaga waɗannan sahabbai ne a gabansu Alƙur'ani ya sauka, amma ka duba Annabi ya tara su a masallacin Idi yana ta musu wa'azi. To kuma da jin wa'azi ne ɗan adam yake ƙara kusantar Allah, da jin wa'azi ne ɗan adam yake sanin abin da Allah ya halatta ya yi ko kar ya yi, kuma da jin wa'azi ne mutum yake samun ƙarfin imanin da zai shiga aljanna. Da haka manzo Allah sallallahu ya tarbiyantar da sahabbai Ta hanyar yi musu wa'azi kuma suna saurara. Kuma wannan yana nuna mana ashe da'awar manzon Allah bata bar mata ba. Idan yayi wa maza ma sai ya zo yayi wa mata. Kenan wannan yana nuna malamai masu da'awa to su rinka yi wa mata ma wa'azi. Idan aka bar mata suka lalace fa gari ya lalace. Idan ba a karantar da mata to gida zai lalace. Da haka lalle ne a rinka karantar da su kamar yadda ake karantar da maza. Shi yasa anan ya wuce wajen mata kuma ya ɗauki ɗan rakiya ya raka shi, Bilalu. To mata ne da suke sa hijabi, suke sa niƙabi, suke rufe jikinsu. Ba irin matanmu ne na yanzu da suke fita tsirara ba. Ba kulawa, shi mijin in za ta fita ba zai iya cewa rufe jikinki ba, ita ma ba ta da hankalin da za ta rufe jikinta. Rayuwa dai ta maguzawa, matan musulmi kamar matan maguzawa, ba kimtsi, yan mata tsiraici, matan aure tsiraici, haka dai dattawa ma tsiraici, sai wanda Allah ya zaɓa. Kaɗan ne daga cikin mata za ga suna kula da sutura da lulluɓe jikinsu, wanda wannan kuma rayuwa ce wacce take ba ta yi ba. Don haka ya tafi da Bilal, tunda a cikin sutura suke, su lulluɓe jikinsu. Sai ya kama wa'azi, ya ce, ya karanta musu wannan aya: ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an wa la yusrikna wa la yaznina wa la yaqtulna auladahunna. Ya kai annabi, idan mu'minai suka zo maka suna yi maka, mata kenan, suna maka mubaya'a, ba za su yi shirka da Allah ba, ba za su yi sata ba. Kaga har mata ma an hana su sata. Wala yasriqna, inda maza ne sai a ce wala yasriqu, amma mata ne aka ce wala yasriqna. Zina ma an hana mata, wala yaznina. In maza ne a ce wala yaznu. Wala yaqtulna auladahunna, ba za su rinka kashe 'ya'yansu ba. Ana nufin wa'dul banati, binne 'ya'ya mata da ake yi da idan an haifi mace sai a halakar da ita, saboda ba a son 'ya'ya mata. Sannan ba za su zo da ƙarya ba. Wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna. Sannan ba za su saba annabi ba. Wala yasinaka fi ma'rufin, in sun yadda da waɗannan sharuɗan, fa bayi'hunna wastaghfir lahunna Allah. Ka gafara, ka yi musu mubaya kuma ka nemi musu gafara a wajen Allah. Manzo Allah ya kammala karanta wannan aya dukanta. Sannan bayan ya gama, sun maƙala hina faraga an tunna ala zalik, wato yana magana wa mata ya ce to ku kuna kan wannan abinda na ambata na wannan aya, kar ku yi waɗannan abubuwa, Allah ya hana. Sai wata mace daga cikinsu, lam yujibhu ghayraha, ko kuma cewa kuna kan haka, an tunna ala zalik, ba wanda ya ba wa annabi amsa sai wata mace guda ɗaya a cikinsu. Sai ta ce na'am ya Rasulallah, eh ƙwarai ya manzan Allah, muna kai, mun goyi baya kuma mun yadda. Shi Alhassan ibn Muslim arrawi kenan ya ce bai san wace mata ba ne ta faɗi wannan kalma. A wata riwa aka ce Asma bintu Yazid ne. Eh, Asma'u bintu Yazid ne sunanta kenan. Sai manzo Allah yake cewa to fa tasaddaqna, to ku je ku yi ta sadaka kuma, maza maza ku ba da sadaka yanzu. Annabi ya umarce su su ba da sadaka a take. Ya aka zo wajen karɓan taimakon? To wannan shine yake nuna mana asalin a cewa mutane su ba da taimako kuma a zaga a karɓi fi sabilillah. Annabi ne ya fara yi, ya yi wa mata wa'azi, ya ce sai sadaka. Kuma haka ne, in an yi wa mutane wa'azi za a iya cewa su sadaka. An gane ko? Su sadaka. Bilal ya shimfiɗa rigarsa ya bi su, yana bi yana bi, suna ta jefawa. Ka san me suke jefawa? Zoben su, awarwaran su, dan kunnen su, dan shine kayan kuɗin a lokacin. Shi yasa ya ce faja'alna yulqina al-fatha Manya-manyan wato zobe na mata shine al-fath, al-khawatimul izam kenan, ko kuma irin awarwaro haka na wannan na azurfa da alkhawatim. Alfatha manyan zobe, alkhawatim ƙananan zobe. Alfatha wal khawatim, an gani, da manyan zobe da ƙananan zobe. Fi saubi Bilal, a cikin rigar Bilal. Za a je ne in an karɓa sai a je a kai kasuwa a sayar, sai a yi wa musulunci aiki. Wai yanzu mata ku suna ba da sadaka? Tambaya nake. Amsar ita ce kaɗan ne a cikinsu masu ba da sadaka. To kuma a ƙa'ida ya kamata mace ta ma fi namiji ba da sadaka. Dukkan mu an buƙaci mu ba da sadaka, amma da annabi ya zo maganan mata su rinƙa ba da sadaka, sai ce ni Allah ya nuna mini wutar jahannama, na ga waɗanda suka fi kowa yawa a cikin jahannaman nan mata ne. Kar ka manta matan nan akwai mahaifiyarka, mahaifiyata, matarka, matata, ‘yata, ‘yarka, ƙanwarka, ƙanwata. Wanda suka fi yawa a jahannama mata ne. Ya ce don haka ku ‘yanci kanku daga wutan nan da yawaita yin sadaka. Mace tana ‘yantan kanta da ‘yanta kanta daga wutar jahannama ta yawan ba da mai sadaka. Don haka mata a gidaje ku rinka ba da sadaka kamar yadda da iyayenmu da kakanni mata za ga da an zo bara ana ba da sadaka. To yanzu al'amura sun canja, Allah dai sauƙi. Yanzu wanda zai zo yi baran ma da ana shiga gida ana dan bara, ko makaho ko makauniya ko musaki haka, suna bin gida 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 suna bara a ba su gero. Muna tunawa muna yara sai a ɗebi, in ma ba kuɗi sai a ba su ɗan gero sai su zuba, a ɗan ba su ɗan masara, ko a ba su ‘yar gyaɗa, ko a ba su dafaffen abinci ko ɗanye. Inda kuɗi a ba su kuɗi, in ba kuɗi amma dai mai bara bai zai fita daga gida ba sai an ba shi wani abu. Ba ina halatta baran ba ne, akwai wanda dole su yi baran ai. Dole musaki ne, miskini ne, ba wanda yake ɗaukar nauyinsa, dole ya je nema abin da zai ci. To kun lura yanzu wannan babu, saboda mai duk gidajenmu a rufe suke. Duk gidan a rufe yake. To wani mabaraci ne zai zo kwankwasa ma ƙofa ka buɗe ya bara? Babu. Zamani ya canja. Kuma ma babu. Da zaka ga yar mace makauniya, yanzu duk an mai da su bakin danja. Danjar ma sun auna danjar da ake ba da kuɗi, dan akwai danjojin da ba a bayarwa. Duk danjar da ba a ba da kuɗi ba za gansu ba, amma inda ake yawan ba da kuɗi za gansu da yawa. To kun ga yanzu wannan falala ta yin sadaka da iyalanmu za su samu an fawwata shi, amma an ya wuce, ba zai yiwu ba. Yara ba za su ga yaro bai zai koyi ana ba da sadaka ba, yaro bai san ma ana ba da sadaka ba. Wannan sunnar an kashe ta. Da aka ce kar a yi bara, amma kuma akwai wanda ya halatta su yi bara. Sannan kuma ai sunna ne da wannan ɗin in musakin shine zaka ɗauka ka bawa, ko ya tambaya ko bai tambaya ba, ka samu aljanna. To yanzu yawanci ba a san sadaka ba. Yaro tun yana ƙarami bai tashi yana ba da sadaka ba, ko ba a ma nuna mai ba da sadaka ba. Da a masallacin juma'a za ka ga makafi ne, miskinai, guragu ne, wanda dai ba su san sana'a, ba su da inda za su yi, dole sai sun zo juma'a ne suke samun ɗan abin da za su ci na sati. Waɗannan bayan da za ka yi dole ka ba su, tunda ba su da gona, ba su da shago, ba su da sana'a, ba wanda yake ɗaukar nauyin su, gwamnati ba ta kula da su. Waye zai ba su? Al'ummar da suke rayuwa da su, su ne za su ba su. Za ga sun yi layi a wani masallaci, yanzu babu.
Yanzu koransu ma ake. Za ka iya zuwa masallacin nan kai sallar juma'a ɗaya, biyu, uku, ba ga wani mabukaci mabaraci da yake zaune da kwanansa ka bashi ba. To kaga wannan babu, ya fawwata, ya kubuce. Ya za a yi? Al'amura su lalace. Yanzu wannan sadakar da annabi ya ce mata su yi sadaka, to ina za su yi? Yanzu sai aka mai da su su rinka zuwa gidan yini suna kari. In ana rawa to za su ba da kuɗi. Yanzu sai aka kuɗin barar tasu, kuɗin da za a ba da sadaka, sai suke karɓe kuɗin suke anko. Yanzu a je gidan yini. Wata mata kashe aurenta saboda mijinta bai mata anko ba. Ina so ku ga a hankali yadda aka caccanja abubuwa. Akan anko za a iya kashe dubu kaza, dubu kaza. Akan harkar biki, mace guda ɗaya a gidanta kaɗai za ta iya, in miji mai hali ne, sai a karɓi miliyan 60, 70. Yanzu miliyan ta zama kamar 1,000 ne ai. Kar ka ɗauka wani kuɗin kirki ne. Miliyan kaza, miliyan kaza ba wani kuɗi ne mai yawa ba. A nan ake ba su a yi alfahari, a yi kiɗa, a yi rawa, a yi shakiyanci, a yi duk abin da za a yi, amma kuma babu lada a wajen Allah, sai zunubi. Lalle ne mu yi ƙoƙari mu raya yin sadaka da mazanmu da na matanmu, saboda annabi ya ce wallahi na ga waɗanda suka fi kowa yawa a cikin wutar mata ne da masu kuɗi da ba sa ba da hakkin Allah a cikin kuɗinsu, su ne a ciki a jahannama. Sauran kuma waɗanda suke masu sauran laifuffuka. To yanzu da wahala kaga matar aure ta ko almajiri ma da ake almajiri allazi wahidin iya, yanzu yawanci gidajen a rufe suke. Ina wani almajiri zai zo yana bara abinci? Da almajiri in ya fita zai nemo abinci ya ci, ya ciyar da malaminsa. Yanzu duk gidajen a rufe suke. Yanzu ya ake da abincin? Zubar da shi ake. Mace mai hankali ne take ɗan gyaggyarawa, in ya saura, in yara sun ci sun rage, sai a bawa dabbobi. Mace mai hankali ita take duba ina ne gidan talakawa cikin maƙota, ta gyara abincin ta aika. Amma marasa hankali a cikinsu, billahi azimu, a cikin ruwan kwata suke zuba shi. Ka je ka duba kwatar gidanka, za ga sauran taliya, za ga sauran shinkafa, za ga duk da magana ana cewa ana yunwa ɗin nan, akwai masu zubar da abinci har yau. Wasu suna da almajiri, amma wani almajirin shi kaɗai ne ake ba shi sadaka, shi kaɗai. Amma wani almajiri wanda ba na gidan ba bai da rabo. Da a tarbiyya na iyayenmu mata sukan dafa abinci haka kawai sai su aika waje, su ce gashi nan a ba mutanen waje abinci, ko mai gidan ya sani ko bai sani ba. Yanzu ko rowa, yanzu duk mai gidan da ya ga matar suna dafa abinci ta aika waje, ai ta shiga uku, zai iya sallaman ta ma. Amma kuma fa ba zai sallame ta ba dan ta zubar da abinci. Shi yasa duk bololin mu za ku ga da karnuka da menene, saboda akwai abinci a cikin bolar. Duk inda za ga ana tura kura za a zubar da abun nan, za ga da pampas da sauran gayan tuwo, pampas ba, da shara da sauran shinkafa, da shara da sauran taliya, duka a gidajenmu haka ake yi. Gwanda mu gyara, gwanda mu gyara. Allah gyara halin mu. Don haka dai kowa ya san ina da zai je ba da sadaka. Ga masallatai nan, ga akwatunan masallaci nan ana karɓar sadaka. Sannan duk wani wanda ya ga wani mabukaci, ko bai roƙe ka ba, ba sai ya roƙe ka ba. Akwai ƴan la yas'aluna nasa ilhafa, wanda su ba sa roƙo, amma daga ganin rigarsa, daga ganin yanayinsa yana buƙatar taimako. Ba laifi ɗan 1000 za ka fita daga masallaci ka ga wani, za ku gaisa, ka ɗan danka masa, zai yi godiya, zai ji daɗi. Kaga bai roƙe ka ba, cikin mutunci, ba wanda ma ya sani. Ana yin haka ai. Wani kaga miskini ne, ba da rigar sawa, ka ɗan wanko rigunanka a leda, wani zo mana, ga wannan, ka bashi a leda, zai ji daɗi. Ranar juma'a za ka ga ya zo sahun gaba da wannan tsohuwar rigar da ka bashi, kai ka gaji da sawa, shi kuma ita zai zo da ita. Duka ba ma wannan abu, ba ma yi, ba ma lura da masu raunin cikinmu. Idan mutum ya buɗe baki ya yi roƙo, a zage shi, a ce mabaraci ne, maroƙi ne. To mu kuma ɗin a tsakaninmu mu duba waye mai buƙata mu taimake shi, ko da bai roƙe mu ba, shi kuma ba za mu yi ba.
To ya mutane za su sa kansu? Duk wanda ya ce zai tsare mutuncinsa a yau bai zai roƙi kowa ba, to yunwa za ta kashe shi. Sai yunwa ta kashe. Dan ba lalle na kusa da kai ya gane kana cikin buƙatar taimako ba. Wani ne wai abokinsa mawadaci zai ba shi taimako, sai ce wani kana buƙata ne? Sai ce habawa ne, yanzu dan zaka bani ɗin sai ka tambaye ni ina buƙata? Ya ce ka kalli rigata fa. Ya ce kalli 'ya'yana, ka taɓa ganin ɗana da sabon kaya? Ya gagun kayan suke? Je ka ƙofar gidana, je ka katangar gidana, ka ga talauci. Ai ba sai ka tambaye ni ina buƙata ba, tunda dai ban buɗe baki na tambaye ka ba, za ka bani ka bani, amma ka tambaye ni sai na ƙasƙantar da kai na ce ina buƙata sannan ka bani, wannan ba daidai ba ne. To yau halin mu haka yake, in baka buɗe baki ka roƙa ba sai dai ka mutu. In kuma ka roƙa to ka shiga ƙasƙanci, da an ganka za a canja hanya. Amma Allah ya faɗi akwai mutanen da suke la yasaluna nasa ilhafa, su suna cikin talaucin amma fa su ba za su buɗe baki su roƙe ka ba, sai ka taimaka musu. Da haka mu raya sunnar sadaka a tsakaninmu kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni. Ku kuma mata ku jiya da kuke cikin gidajenku, wallahi duk matar da take so ta shiga aljanna lami lafiya ta rinka sadaka. A dan abinci ne, a dan kuɗin kashewa ne, a dan wani abu, duk abin da Allah ya baki, a cikin sana'ar ki ne da sauransu. Sannan kuma akwai amil, akwai wani dalili da yasa ba sa yin sadakan, saboda duk mun bar su cikin talauci. Mace tana zaune a gida ba ta sana'a, ba ta komai, ba a bata albashi, komai ba ta yi, kuma ba a bata albashi. Ɗanta baya bata, ƙaninta baya bata, mijinta baya bata, iyakaci kuɗin cefane ne a hannunta. To ya za a yi sadaka? Yadda fa matan mu suke rayuwa kenan. 200 sai gagare ta wallahi. Saboda shi Bahaushe bai ginu akan wai wata ran yayi wa matarsa ihsani ba, bai ginu akan wannan ba. Wani ma ya aurar da yarsa ya ba wata wani mutum, to kafa ka bata kuɗi, kafa ka lalata min iyaka dai, kakka yadda ka bata kuɗi. Kaga wannan kuskure ne. Namijin wannan zamani marowaci, ya za ka ce kai bata kuɗi? Ya bata kuɗi in tana buƙata ta kashe. Haram ne? Wallahi ba daidai ba ne. To in ya zo ya hana ta fa, ta je ta gani ana yi ta ƙaramar murya. An kama wata mata, maƙocinta take zuwa, maƙocin mijinta take zuwa tana roƙansa idan ba ta da abinci, saboda mijin marowaci ne. Daga ƙarshe maƙocin ya zo yake neman ta, ko mijin mai hali ne, shi baya ba da kuɗi. Da haka in buƙatar ta shiga buƙata, tunda zamani ne an sai musu manyan wayoyi, kawai sai ta tura mai da Allah taimaka mun da 2000, 3000, mai gidan ya tafi bai ba mu kaza ba. Sai shi kuma ya rinka aikowa, shi kuma mai gidan bai sani ba. Kana nan kana raye da yake banza ne kai, maƙocinka ne yake taimakawa matarka. Ka ji wata magana fa, maƙocinka shi ke taimakon matarka kana raye. Ku ba su kuɗi su biya buƙatarsu. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, haka Qur'ani ya ce. Mai hali ya ciyar cikin ciyarwarsa, cikin yalwarsa, mai yalwa ya ciyar cikin yalwarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda aka tauye masa, aka matse mai, bai da dukiya, shi ma din Allah ya ce ciyar cikin abin da Allah ya bashi. Amma magana a ba su, ba za a ba su wani abu na kashewa ba na buƙatar su, a'a wallahi ba daidai ba ne, kuskure ne. To wannan ma ku rubuta ku aje, dalili ne da yasa ba su isa su yi wani abun nagarta ba dan ku ba su da shi a hannunsu. Allah sa muna ganewa. Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Safi. Qala Mujahid man ansari ila Allah, man yattabi'uni, man yattabi'ni ila Allah. Wa qala Ibn Abbas marsus mulsaqun ba'dahu bi ba'd, wa qala ghayruhu bi rasas. Suratul Safi, sabba lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi kenan, wa huwal azizul Hakim. Malamai sun saɓani wannan sura 'yar Makka ce ko 'yar Madina.
Tana da dai ayoyi guda 14. Wasu sun ce Makka ce, wasu suka ce Madina ce. Imam Mujahid ya ce a cikin surar akwai inda Allah ya ce man ansari ila Allah. Kalmar man ansari ila Allah ana nufin wane ne zai bi ni mu je zuwa ga Allah, wato mu yi wa Allah aiki. Ibn Abbas ya ce kalmar marsus, bunyanun marsus, abin da yake haɗe, mulsaq ba'du bi ba'd, an gane ko? Wasu suka ce birasas, abin da yake cakuɗe da juna shine marsus. Babu qaulihi ta'ala ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Allah ya faɗa a cikin surar ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Annabi Isa ne yake bayani cewa akwai wani annabi da zai zo bayansa, sunansa Ahmadu. Daga nan aka gane cikin sunan manzon Allah akwai me? Ahmad. Duk wanda ka ji an ce mai Ahmad to suna na Muhammadu ne. Ahmad, Muhammad, Mahmud. An gane ko? Duk ishiqaq ne daga sunan Muhammad. Muhammad, Mahmud, Hamdan, Hamdun, Hammad, duk daga cikin sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Yace za a yi wani annabi da zai zo bayana sunansa Ahmadu. Yanzu kaga wannan akram kallah raddi ne mai ƙarfi ga Kirista da suka ƙin imani da Allah da yin musulunci. Annabi Isa da kansa ya ce za a yi wani annabi da zai zo bayansa sunansa Ahmadu. Ashe Annabi Isa ya yadda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma Annabi Isa nan fa a yanzu haka fa yana nan. Allah ya ɗaga shi zuwa gare shi. Bar rafa'ahu Allahu ilaihi. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Allah ya ɗaga shi zuwa gare shi. Allah ya faɗa a ƙarshe idan duniya ta zo ƙarshe Annabi Isa zai sauko. Wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Duk wani ahlil kitabi sai ya imani da shi kafin kiyama ta zo, zai zo a ƙarshen zamani kuma zai da'awa, zai kuma karantar a bisa shari'ar Annabi Muhammadu. To ku yanzu Kirista kun zo kuna faɗa da musulunci, to Annabi Isa kuma zai zo ma ya wa'azi akan abin musuluncin. Da a ce suna jin wa'azi suna ganewa da sai su huta. Zai zo shi Jesus Christ, Yesu Almasihu, zai sauko, alamar tashin kiyama ne ma zuwansa. Zai kashe aladu, duk inda alade ya ga alade sai ya kashe shi. Zai sauke jizya, haraji, zai ce a daina biya. Kuma zai da'awa a bisa da'awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن لي أسماء، أنا محمد وأنا أحمد وأنا الماهي الذي يمحو الله به الكفر وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي وأنا العاقب. أبو اليمان شيني الحكم ابن نافع، daga malaminsa shine Shu'aib ibn Abi Hamza, daga Zuhri shine Muhammad bin Muslim ibn Shihab az-Zuhri. Yace akhbarani Muhammad ibn Jubair, shine Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im, daga babansa shine Jubairu din. Akwai Zubairu jama'a, akwai Zubair suna, kuma akwai Jubair, amma mu yawanci ba mu fiye sa sunan Jubair ba, amma akwai Jubair. Da haka sai a rinka saka waɗannan sunannaki ne masu kyau na sahabban da iyayen sahabbai. Jubair ibn Mut'im, Zubair bin al-Awwam yace sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna li asma. Manzo Allah yace ina da sunannaki da yawa.
Ana Muhammad. Kun ga da kansa ya ce sunansa Muhammadu ko? Allah kuma ya ce shi ma Muhammad ne. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Allah ce Muhammadur Rasulullah. Kaga duk Allah ya ambace shi da sunan Muhammadu. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Duka wannan Qur'ani ne ya ambace shi. Kaga shi ma ya ce shi Muhammad ne. Kenan suna Muhammad a suna ne na annabi, kuma Alqur'ani ya ambata, shi ma annabi ya ambata. Amma fa sunan Muhammad ne ba Muhammad ba, kamar yadda Turawa dan keta da sharri suke lalata sunan saboda kada mu amfana. Duk wanda kaji ana cewa Muhammad, to an kashe shi. Ba i ba ne, ba Muhammad ba ne, Muhammad. Sannan kuma ba mo ba ne, Muhammad. Ka kashe sunan gaba ɗaya, ba mo, ba mo ba ne, mu Muhammad. Duk wanda zai rubuta ko a nin ɗinsa ko me za ka rubuta, ka rubuta sunan daidai. In aka sa maka Muhammad a ina, to haka in sun zo za su kira ka wai da turanci wai Muhammad. Me yasa mutane duk ba su gane ba? Suna yi ne don su yaƙi sunan, saboda wai kar a kira ka da sunan Annabi Muhammadu, a lalata sunan Muhammad. Za a gani ko kabila ne ko wani kafiri Muhammad, suna sani ba za su iya cewa Muhammad ɗin ba ne, za su iya faɗa. Saka ce, "No, I am not Muhammad, I am Muhammad." Correct it. In ka zo rubutawa ka rubuta Muhammad, ba Muhammad ba, ba wani Muhammad. Kuna ganewa kuwa? To, MU ne ba MO ba, sannan MADU, Madu ne ba Medu ba. To ya ce ana Muhammadu. Me ma'anar Muhammad? Shine mutumin da yake da halaye na abun yabo. Kaga ashe sunan yana da ma'ana. Duk wanda aka ce Muhammad, to yana da kyawawan halaye na ƙwarai, abun yabo. Alkhisalul mahmuda kenan. Ko wanda ya kai matuƙa wajen yabon Allah. Wa ana Ahmad. Wannan Ahmad af'al ne ala wazni af'al. Ahmad ala wazni af'al daga hamd ne, alhamd. Yace wa ana mahi, ni ne mahi mai sharewa. Maha yamhu, almah, an gane ko? Maha yamhu, yamhu Allahu bi al-kufr. Ni ne wanda Allah ya turo ne in share kafirci. Kaji? Duk wanda kaji an ce da shi mahi, an gane? Mahi ko mahi, to ana nufin mai share kafirci. Kar a zo a samu mahi kuma yana aikata kafirci. Yasa wannan sunan mahi ba sunan kafiri ba ne. A'a, to kai kafiri a ce da kai mahi. Duk wanda aka ce da shi mahi, to ana nufin daga mahu ne, mai share kafirci. Me yasa? Saboda an turo shi duniya tana cikin duhu da kafirci, sai Allah ya zo da haskensa, sai hasken ya share duhun kafircin. Shine ma'anar mahi din. Wa anal hashir, shi ma wannan sunan ba mu fiye sa shi ba. Hashir, Hashir suna na Muhammad ne, Muhammadul Hashir ko Muhammad Hashir. Amma muna sa Ashir. Ashir sunan namba ne kawai, an gane? Yawwa, ba wani sunan wani annabi ko wani sahabi da zaka ji ana ce da shi wannan sunan. Sunan lambobi ne kawai. To da sai a sa Hashir, Muhammad Hashir, ana nufin an yi wa annabi Muhammad tukwara. Akwai sunan lambobi da ake sawa. Kaga Awwalu sunan lamba ne. Ku yi haƙuri, Sani sunan lamba ne, Salisu sunan lamba ne, amma Salihu sunan annabi ne. Amma Salis ana nufin lamba ne. Rabi'u shi ma dai lamba ne. Khamis shi ma lamba ne. Sadisu shi ma lamba ne. Alhaji Sabi'u shi ma sunan lamba ne. Saminu shi ma lamba ne. Ban Tasi'u shi ma lamba ne. Ashiru fa shi ma lamba ne. Duk lambobi ne, ai haƙuri. To shi yasa masu dabara zaka ji an ce Muhammad Awwal, Muhammad Sani, Muhammad Salis, Muhammad Rabi, Muhammad Khamis, za ka suna jona Muhammad. Ainihin original number din, ai original sunan Muhammadu ne. Amma duk wanda aka sa masa sunan Ashiru kawai, ba Muhammad Ashiru ba, to bai da bambanci da an ce na goma, an zo kiranka a ce na uku, Rabi'u ya na huɗu. To kaga wannan sunan bai da wani ma'ana abin nan, ko ba ka ba ne? Ku yi haƙuri, yanzu lokaci ne na ilimi, lokaci ne na wayewa, mu yi wa mutane bayani na daidai. Kar wani ya ji sunan wani suna ya burge shi cikin waɗannan lambobin ya je ya makala. Dole sai dai ya zama ko iyayenmu da suke sa wannan sunan akwai Muhammadu a makale a tattare da shi. Kawai ka ji ana cewa mutum Sani, in an ce ma Sani ana nufin na biyu. Kuma asali suna a shari'a ana so a tafa'uli da shi, ka gani, a sa maka wani suna mai kyau wanda wannan abin zai bi ka, wata ɗabi'ar ma'anar sunan zai bi ka. Shi yasa ana so, annabi ya ce na cikin hakkin 'ya'yanku akan ku zaɓa musu suna. To in ka sa masa lamba kawai, ka ga ai abin nan, ko wanda za a sa mai sunan gari kawai, ana kiransa sunan gari. A suna ana so a sa wa mutum suna mai kyau, mai amfani, ko na mace ko abin nan sauransu. Haka ana sa sunan rana. Yanzu kaga Talatu, ana nufin Talata ce. Ba wata sahabiya da zaka ji an ce mata sunanta Talatu. Talatu, Laraba, sunan ranaku ne. Eh, menene ake cewa akwai Alhamisa kuwa? Oke, Lami, yawwa. Lami, ma'ana su iyaye a da, ku yi haƙuri, in an haifi mace ran Talata sai a ce mata Talatu. To kaga wannan ba daidai ba ne. A zaɓan mata suna mai kyau, ba sunan rana ba. Ban ce fa a canza sunan nakin ba, ba kuma cewa na haram ba ne ba, amma lalle ya kamata a zaɓa wa yara suna mai kyau. Kaga Altine, yar Litinin kenan. Talatu, yar Talata ce. Laraba, ran Laraba aka haife ta. Ko sunan mahaifiyarka ce ana ce mata Laraba, anti Laraba. To ana nufin ba kawai fa sunanta ita Laraba. Lami Alhamis. Jummai ko Jumma, ana nufin me? Ran Juma'a aka haife ta. Asabe fa, ran Asabar ne. Ladi fa, ran Ladi aka haife ta. Litinin fa, Altine. Duka wannan haka muka tashi ana yi. To gwanda ma na maza ana liƙa Muhammadun ai. To ita kan wannan ni ban san ma Altine me ake cewa ba. Na'am? Yawwa. Sai a sa sunan masu dabara, akwai sunan na asali. Yanzu in ka ce Altine sunanta waye, sai ka ji an ce asalin sunanta na gaskiya Khadija ne. Kaga Khadija sunan mata annabi ne. To amma matsalar sai wannan Altine shi zai tabinta har ta mutu. In a makaranta ne, Altine Gambo, ina sunan baba, ina sunan da babanta ya sa mata. Ba daidai ba ne ku a sa wa mutum suna a ɓoye sunan. Yanzu misalin mutum sunan babansa Usman ne, sai ya sa wa ɗansa suna Usman. To wai dan a ɓoye sunan uban sai a rinka ce da shi baba. To me baba? A yi haƙuri fa da karatun nan don Allah. Baba ana nufin baba, amma me asalin sunansa Usman. To sai aka ɓoye sunan kawai, sai aka je aka ce mai babawa ne.
Idan kun ɓoye sunan mutum, to ku rinka faɗin sunansa idan za a yi mai kati ko za a kai shi makaranta. Kuma shi asali ai an sa sunan ne dan a tino da shi. Yanzu akwai yadda fa gaba ɗaya sunanta Hajiya. Hajiya kawai. Hajiya. To Hajiya wa? Ita kuma aikin haji ta je aka ɓoye sunan, ta ce ita tunda ta je haji a rinka ce mata Hajiya. Hajiya sai a faɗi sunan babanta. Duka waɗannan kurakurai ne da muke yi, sai mu yi ƙoƙari mu gyara don Allah. Manzo Allah ya ce anal Hashir alladhi yamhu alladhi yuhsharu an-nas ala qadami. Wato ni ne annabin da za a tashi mutane a bayana. Ala qadami ai ala asari. Za a tashi mutane, shine annabin ƙarshen zamani kenan. Yace a lokacin annabtansa bayansa ba annabi kenan. Yawwa. Wasu kuma suka ce ma'anan Hashir, ha shir ba Hashir ba, ha shir daga Hashir, ba wanda za a tayar a duniya sai an tada annabi. Mana lam yahshuru nas illa ba'da hashrihi. Shine na farko, ya ce ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ard. Ni ne na farko da ƙasa take bullukowa ta fito in fito. Shine ma'anan Hashir. Ko dai ka ce wanda ake tayar da mutane a bayan shi sallallahu alaihi wa sallama a kiyama kenan. Da ya zo zuwan annabi shine alamar da a tashi kiyama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuwan annabi shine za a tashi kiyama. Ko kuma ka ce shine sai in an tayar da shi, in an tayar da shi ne za a tashi mai, za a tashi kowa. Ma'ana shine na farko da zai miƙe a kiyama. Wa ana al-aqib, ya ce ni ne al-aqib. Abinda ake nufi da al-aqib allazi yakhlufu fil khairi man kana qablahu, wanda ya maye wani da alheri shine aqibu. An gane? Wanda ya maye wani da alheri, wani ya zo da alheri sai kai kuma kai ma ka biyo da alheri. Annabawa sun zo da alheri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya biyo su da alkhairi alaihi salatu wassalam. Wannan shine sunan naki na annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum zai iya zaɓen da ya sa wa ɗansa. Na san ana sa aqibu aiko? Eh, ana sa aqibu, ana sa, amma dai ba a sa, da wahala ka ji Hashiru. Eh, ana sa Mahima, ana sa Ahmad, ana sa Muhammad, duk wanda ana sa su. Amma sauran ba a fiye sa su ba, sai dai ƙasashen Larabawa suna sawa. So za mu dakata anan insha Allah ta'ala, sai gobe sai mu tashi suratul Jumu'a, tafsirin suratu al-Jumu'a. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya mana afuwa. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.